Jami'an NEMA sun fara kai agaji Maiduguri. Ambaliya ta kashe yara biyu, ta raba dubu da mahallansu a Kafanchan. Ana samun karuwar yara masu fama da tamowa a Zamfara, in ji ƙungiyar likitoci. Gwamnatin jihar Katsina ta tura ɗalibai karatu ƙasar China. Sama da mutum 26 sun mutu bayan kifewar jirgin ruwa a ƙasar Senegal. Isra'ila ta ce mai yiwuwa dakarunta ne suka kashe 'yar Turkiyya a yankin Gaza. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarun Kaftan. Sunana Aliyu Muhammad, yanzu kuma ga cikakkun labarun. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce ta fara kai kayan agaji domin kwashe mutanen da ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Ambaliyar ta biyo bayan fashewar madatsar ruwa. Wata sanarwa da babbar daraktar hukumar NEMA Zubaida Umar ta fitar a shafinta na X ta ce sun fara shirye-shiryen tallafa wa mutanen da lamarin ya shafa da abinci da matsuguni da kuma magunguna. Yankunan da ambaliyar ta shafa sun hada da Shehuri, rukunin gidaje da ke GRA, Gambomi da Budum da Bulabulin da Adamkolo da Millionaires Quarters da kasuwar Monday Market da kuma Gwange. NEMA ta ce gwamnatin jihar Borno ta buɗe sansanin Bakassi domin tsugunar da mutanen da ambaliyar ta shafa. Zubaida Umar ta ce suna aiki da hukumar bada agaji reshen jihar ta Borno domin tallafa wa mutanen da ke cikin sansanin. Wata mummunar ambaliyar ruwa ta raba mutane sama da 1,000 da mahallansu tare da hallaka yara biyu a Kafanchan da ke cikin ƙaramar hukumar Jema'a ta jihar Kaduna. Mrs. Christy Usman, mataimakiyar shugabar ƙaramar hukumar Jema'a ce ta bayyana hakan a wata ziyara da kwamitin da gwamnatin jihar Kaduna ta kafa domin nazari kan tasirin ambaliyar. Christy Usman ta ce ambaliyar, wadda ta shafi wasu sassan garin Kafanchan da Jagindi da Atuku da Aso da kuma Bade, ta lalata gonaki da dama da kuma amfanin gona da darajar su ta kai miliyoyin naira. Ambaliyar ta yi illa ga tattalin arzikin karamar hukumar Jema'a, amma gwamnatin jihar ta ɗauki mataki cikin gaggawa. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya ja hankulan 'yan kasuwa na garin Damaturu, musamman waɗanda suka samu shago a sabuwar kasuwar zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Model Market da ke Damaturu, da su yi ƙoƙari su dawo cikin kasuwar. Shugaban ƙungiyar ya bayyana hakan ne a wani taro da ya yi da manema labarai a ofishinsa da ke Damaturu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoton.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya ja hankulan 'yan kasuwa na jihar Yobe, musamman ma na ƙaramar hukumar Damaturu, da su yi ƙoƙarin zuba kaya a sabuwar kasuwar nan ta Dr. Ibrahim Gaidam Model Market da mai girma gwamna ya gina.
A gwamnatin jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni ya gina mana kasuwanni wajen guda biyar zuwa shida. Alhamdulillahi, a yanzu an buɗe kasuwa guda uku. Kasuwa ne wacce kasuwan Guru da kasuwan Gashuwa, su already ma sun shiga. A kasuwan Damaturu an riga an buɗe, 'yan kasuwanmu kuma ba su samu sun shiga ba. Ina kira ga 'yan kasuwan garin Damaturu, a gwamnati ya yi gwargwadon abin da ya kamata ya yi, ya yi, ya gina muku kasuwa. Ku kuke nema a gina muku kasuwa, kuma gwamnati ya gina. Kash, 'yan kasuwa kuma ba su zo sun shiga ba.
So ina kira ga a matsayina shugaban 'yan kasuwa na jihar Yobe, Harmonized Trade Association, 'yan Damaturu, muna roƙonku ku zo ku shiga. Duk wanda aka ba shi shago, muna bukata ya zo ya bude wannan shago.
A bangare guda, mataimakin magatakardar kungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe, Ingwani Ingoma, ya ce babu shakka dawowa wannan kasuwa shine abin da ya dace. Ya yi kira ga 'yan kasuwa su rinka yin sauki, suna haƙura da ƙaramar riba.
Yana kira ga 'yan kasuwa su yi sauki, saboda albarka tana tare da sauki. Duk wanda yake da dama ya yi wa al'umma sauki, saboda ta nan ne arzikin mutum zai bunƙasa. Kamar yadda kai wa ka sassauta wa mutane, kai ma Allah zai sassauta maka. Wanda aka ba su shaguna da su zo su buɗe shagunan su. Duk wanda yake ganin ba shi da halin buɗe shago yanzu, zai iya ba wani haya a zo a buɗe. Mu dai bukatar mu, duk shagunan da aka bayar a zo a buɗe, kasuwa ta bunƙasa, al'amuran yau da kullum na 'yan kasuwa ya ci gaba.
A nasa bangaren, shugaban kungiyar 'yan kasuwa na karamar hukumar Damaturu, Alhaji Kale Alhaji Bukar, ya ce babu shakka da wannan kasuwa zai kara farfaɗo da harkokin kasuwanci a jihar Yobe. Ya yi kira ga 'yan kasuwa da su guji tauye mudu.
'Yan kasuwanmu, don Allah da Annabi, ina roƙon su da kar su tauye mudu, da su dawo hanyar gaskiya da gaskiya, wanda wannan tauye mudu din zai halaka mu. Bancin halaka, cututtuka, wasu abubuwa, annoba, sata, gobara da sauransu da yawa Allah zai jarrabce mu. Don dalili, Allah ya saukar da aya, babbar aya, zamanin Annabi Shu'aibu, kuma wannan aya har duniya ta tashi tana nan tana aiki. Saboda haka mun gode a gwamna, 'yan kasuwanmu su yi hattara.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna matuƙar damuwarsa game da ambaliyar ruwa da ta afku a wasu sassan Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yada labarai, Bayo Onanuga, ya fitar. Ambaliyar ruwan ita ce mafi muni a cikin shekarun baya-bayan nan da birnin ya fuskanta, yayin da ta raba dubban mutane da mahallansu tare da yin barna a ƙaramin wato ofishin gidan waya da asibitin koyarwa na Maiduguri. Tinubu ya jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar, musamman waɗanda suka yi asara sakamakon bala'in da ambaliyar ruwan ta haddasa. Tinubu ya kuma yi kira da a gaggauta kwashe mutane daga yankunan da abin ya shafa, yayin da hukumomi ke ci gaba da tantance irin barnar da ambaliyar ta yi. Shugaban ya kuma umarci hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa, NEMA, da ta taimakawa waɗanda ambaliyar ruwar ta shafa. Ƙungiyar agaji ta likitoci wato MSF ta nuna damuwa kan yadda ake ci gaba da samun karuwa a yawan yara da ke fama da lalurar tamowa ko rashin abinci mai gina jiki a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ta ce matsalar ta fi kamari a yankunan Shinkafi da Zurmi, inda ta yi wa yara fiye da dubu wato 97 gwaji, kuma sakamakon ya nuna cewa kashi 27 cikin 100 daga cikinsu na fama da tamowa. Gwaje-gwajen da aka yi a watan Yuni da ya gabata a yankunan ya nuna cewa fiye da kashi 20 cikin 100 na yaran da aka yi wa gwajin na fama da rashin abinci mai gina jiki a matakin farko, wato lalurar bata yi wato tsanani a jikinsu ba. Sai dai kungiyar ta nuna damuwa kan rashin maganin da ke ɗauke da sinadarin abinci mai gina jiki da ake amfani da shi wajen magancewa yaran matsalar, sakamakon dakatar da aikin samar da abinci da asusun kula da yara na UNICEF ya yi a farkon shekarar da muke ciki. Ƙungiyar MSF ta ce rashin wannan maganin mai ɗauke da sinadarin ƙarin kuzari da ake baiwa yara masu lalurar ta tamowa a yankin arewa maso yammacin Najeriya zai iya saka rayuwar yaran cikin haɗari tare da tsananta lalurar a jikinsu in ba a yi gaggawar ɗaukar mataki ba. A ƙoƙarinsu na taimakawa marayu a ɓangaren karatunsu da ganin sun samu ilimi mai nagarta na zamani da na addini, Honorable Malam Bala Malam Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya ɗauki nauyin wasu marayu sama da 100 waɗanda suka gama firamare za su shiga sakandare a jihar.
Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban wannan rahoto.
Malam Gambo Garba Muhammad da ke zama shugaban kula da gidan marayu na Damaturu a jihar Yobe ya ce babu shakka mai girma gwamna ya ƙoƙari kwaran gaske da ya ɗauki nauyin marayu 100 a kai su makaranta a Kano. Wannan abin ayaba ne.
Sakamakon cewa ba roƙa muka yi ba, kuma ba wani rubutu muka yi na neman tallafin a zuwa a ɗauki waɗannan yara a kai su makaranta ba, a gashin kansa shi mai girma Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya yi yunkuri daman waɗanda muke kiran shi maji daɗin marayu, ya yi kara kansa ya turo wakilansa domin su zo su ji ra'ayinmu dangane da niyyarsa na tura ainihin yara da suka kammala karatun firamare zuwa ainihin babban birnin jihar Kano domin su kara karatu na gaba da firamare. Gaskiya wannan labari ya zo mana cikin farin ciki, domin ya zo a daidai lokacin da yara suka kammala karatunsu na firamare kuma suna neman su wuce gaba bisa ga dokoki na irin wannan makaranta namu, cewa lalle waɗannan yara idan suka kai irin waɗannan matsayi, to lalle za a yaye su kuma a nemi waɗansu ƙanana. To wannan abin ya zo mana a daidai, wanda kuma gaskiya mun yi farin ciki sosai.
A ɓangare guda, Alhaji Ibrahim Iro Kalallawa da ke zama shugaban ƙungiyar marayu ta jihar Yobe ya yi kira ne ga masu hannu da shuni da su koyi da mai girma gwamna na irin tallafawa marayu da yake ba dare ba rana.
Saboda haka muna gode masa, muna gode wa Allah da ya halicce shi ya ɗora shi akan wannan turba. Ba wayansa ba, ba dabararsa ba, ba iyawarsa ba, Allah ne ya taimake shi kuma ya raya shi akan haka. Allah kuma ya buɗa masa ƙirjinsa, ya buɗa masa dabarunsa da hankulansa da dukkan abin da yake na alkhairi.
Malam Haluru Abdullahi ɗaya ne daga cikin masu kula da gidajen marayun, ya yi ƙarin haske.
Muna cewa yara 10 ne ko 20 za a ɗauka, sai muka ji an zo ana faɗin maganan 100 da. To wannan ya faranta mana ciki sosai, ya sa mun yi farin ciki sosai kuma mun ji daɗi, kuma ya sa an yi wa shi mai girma gwamna addu'a a wannan makaranta. Tun daga lokacin da muka samu wannan labari ake ta addu'a har zuwa yanzu da ya bada wannan gudunmawa a wannan yara marayu. Allah maɗaukin sarki ya saka mashi da alheri, shi ma Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, kuma Allah ya sa wayanda suke taimaka masa da wayanda suka yi initiating wannan al'amari, Allah ya saka masa da alheri.
A ɓangare guda, Malama Hawa Idris ta ce ya kamata al'umma su rinka siyan aljanna wurin tallafawa marayu.
Wayanda za su rinka fito da irin wayannan ayyuka, don gaskiya wannan makaranta da aka kai su sai wane da wane. Samun admission din makarantar ma sai mai ido da kwalli, wanda makaranta ne wanda duk yaron da ya shiga ya fito dai zai fito da ilimin addini da kuma ilimi na zamani. So gaskiya muna ƙara godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Su ma wasu daga cikin marayu ɗaliban da aka ɗauka domin a kai su Kano mutum 100, ga yadda suke cewa.
Gode, mun gode, ba abin da za mu iya cewa sai dai mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, kuma muna fata Allah ya sa shine alkhairi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa wannan shine hanyar su na shiga aljanna.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
A wani mataki na bunƙasa ilimi da tallafawa marasa ƙarfi, gidauniyar ci gaban al'umma ta Misili ta saka yara 50 galibi marayu a makaranta. Yaran dai 'yan unguwar Dawaki ne a garin Gombe. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Gidauniyar Misili dai, kakakin gwamnan jihar Gombe Malam Ismail Uba Misili ne ya asasa ta, kuma tun asasa ta take hidimta wa jama'a, inda a karon farko ta sa yara guda 50 makaranta, yanzu kuma a karo na biyu ta sa ƙarin wasu guda 50 makaranta, inda adadin waɗanda ta saka makaranta ya kama guda 100 kenan, waɗanda kuma galibi marayu ne da kuma yara marasa ƙarfi. A ƙoƙarin da take na dafa ma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya wurin magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta. Akasari ɗaiɗaikun jama'a da suka gabatar da jawabai a yau yayin wannan taro sun yaba ma gidauniyar ce tare da jan hankalin masu abin kai biri gari, wato masu hannu da shuni, da cewa su yi koyi da wannan gidauniya a ƙoƙari da take yi na hidimtawa jama'a da samar da ilimi nagartacce ga yara manyan gobe.
Ɗin tana ayyukanta ya ta'allaka a ɓangarori guda uku. Na farko akwai ɓangaren ilimi, na biyu akwai ɓangaren samar da abubuwa na ci gaba wa al'umma, na uku kuma akwai taimako da take wa marasa lafiya ga wasu wayanda ba su da ƙarfi.
Gaskiya wannan ba ƙaramin yunkuri ba ne Kuma ba abu ne mai sauƙi ba, da haka abu ne da ya kamata duk wanda yake da sukunin tallafawa, in ma baka iya yin gidauniya kai tsaye ba, to sai a tallafawa masu gidauniyar.
Saboda haka in an kaji an ware kuɗi miliyoyi ana ba da scholarship, to ana ba wa yaran talaka ne, don yawanci su ne suke public schools. So wannan gidauniyar da take ƙoƙarin taimaka yaran talakawa, suna tunanin su ɗaya da tunanin shi mai girma gwamna.
Har wa yau ko muna kira ga sauran mutane wanda Allah ya ba su masu shuni a hannu ko wanda suke iya shuɗan bayansu, Allah ya ba su dama su ma su yi irin wannan aiki da Misilli Foundation take yi.
Bayan sanya yara a makarantar, gidauniyar tana kuma ba su kyautar littattafai da jakunkuna da uniform da dai sauransu. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnatin jihar Katsina a arewacin Najeriya ta miƙa takardun shaidar fara karatu ga ɗalibai 68 da za su nufi ƙasar China domin karatu a ɓangarorin ilimi da suka haɗa da ƙirƙirarriyar basira ta AI. Da yake jawabi a bikin sallamar ɗaliban da aka gudanar a fadar gwamnatin jihar, Gwamna Dikko Umaru Radda ya bayyana cewa an zaɓi ɗaliban ne bisa cancanta daga makarantun sakandare na gwamnati. An zaɓo ɗalibai biyu-biyu daga kowace ƙaramar hukumar jihar a cewarsa. Gwamnatin jihar dai ta sha alwashin ɗaukar nauyin duk wani ɓangare na karatun ɗaliban har zuwa ƙarshen karatun nasu. Wannan ne kashi na biyu na ɗaliban Katsina da za su fita karatu ƙasashen waje, bayan kashi na farko su 41 sun tafi ƙasar Masar. Majalisar Zartarwa ta Jihar Bauchi ta tabbatar da cewa kawo yanzu mutane 24 ne suka rasa rayukansu sakamakon ambaliyar ruwa da ake ci gaba da yi a ƙananan hukumomi 16 na jihar. An kuma samu rahotannin asarar dukiya da ta kai sama da naira biliyan 22. Majalisar ta bayyana cewa ta kafa wani kwamiti domin tantance irin ɓarnar da bala'in ya janyo. Da take magana da manema labarai bayan taron majalisar, kwamishinar kula da ayyukan jin kai da kula da bala'o'i Hajara Wanka ta bayyana cewa ma'aikatar na ci gaba da tattara rahotonta akan ɓarnar da ambaliyar ta yi. Ta ce daga rahotannin da aka tattara ya zuwa yanzu, mutum 24 sun rasa rayukansu, mutum 163 kuma sun samu raunuka a ƙananan hukumomi 16. Ta ƙara da cewa ambaliyar ta shafi mutane 122,330 da dabbobi 11,183, inda gidaje 52,000 suka ruguje. Ta kuma datse manyan tituna 12 tare da lalata ta wato tare da lalata turakun wutar lantarki 178. Kwamishinar ta kuma tabbatar da cewa majalisar ta amince da sakin kuɗaɗe don gyara gine-ginen da suka lalace da suka hada da magudanan ruwa da tituna da kuma makarantu. Ofishin jihar Gombe na hukumar raya shiyar Arewa maso Gabas, Rufa'i Lawan Baba Manu, ya ce hukumar na ci gaba da ƙara himmatuwa wurin samar da sauƙin rayuwa ga jama'ar shiyar Arewa maso Gabas don cimma manufar samar da hukumar. Coordinatoti ya kuma ce ƙoƙarin inganta rayuwar matasa a harkokin noma, nan ba da jimawa ba za a samar masu da aikin yi. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Rufa'i Lawan Baba Manu a zanta shi da manema labaran ofishinsa a Gombe ya ce an samar da hukumar ta Arewa maso gabashin Najeriya ce domin sake raya wannan shiya da aika-aika yan da kayar baya ya daidaita. Don haka sanya matasa da suka ce za su yi harkokin noma zai taimaka wurin samar da aikin yi da kuma yaƙi da zaman kashe wando a tsakaninsu. Yana mai cewa ya kamata ba matasan kyakkyawar kulawa na zanto da su masu dogaro da kan kuma mutanen ƙwarai.
Hikima ɗaya shine muna so mun ga cewa matashi ya dogara da kansa. So kuma ta yaya za a iya dogara da kansa a yadda ake fama yanzu? Yanzu matsaloli da ake fama da su na cin abinci ma shi ma is a problem. So amma duk inda aka muka rungumi noma, za mu iya ci da kanmu. So wayannan matasan da muke da su suna nan wanda abu kaɗan suke nema, jari suke nema watakila ko kuma lura da yadda ake ciki ne ya jawo sun su ma ba su abu. Amma wasu duk inda kaɗan tallafo su ka nuna musu yadda ake kama.
Ya kira ga al'ummar jihar Gombe da ma al'ummar yankin gaba da su ci gaba da bada goyon baya ga hukumar ta raya Arewa maso gabashin Najeriya domin samun ci gaba mai dorewa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Shugaban Jami'ar Tarayya ta Dutsin Ma da ke jihar Katsina a Najeriya ya ce Zai amsa gayyatar da Majalisar Wakilan ƙasar ta yi masa bayan wani ma'aikacin jami'ar ya kai ƙararsa gabanta. Kazalika, Farfesa Armaya'u Hamisu Bichi ya musanta zargin rashin iya jagoranci da mutumin mai suna Shehu Abubakar Tadda ya zarge shi, yana mai cewa ba shi ne ya kore shi daga aiki ba. Majalisar Zartarwar ta jami'a ta kore shi daga aiki ne bayan wani kwamiti ya gayyace shi ya je ya kare kansa kan wani rubutu da ya yi, inda a ciki ya zargi ministan, wato inda a ciki ya zagi ministan ilimi, shi kuma ya ƙi zuwa, kamar yadda wato farfesan ya shaida wa manema labarai. Wani kwamitin Majalisar Wakilai ya buƙaci shugaban jami'ar ya bayyana a gabansa ranar Laraba 18 ga watan Satumban shekarar 2024. Majalisar ta kuma buƙaci wanda ya shigar da ƙorafin ya bayyana a gabanta. Majalisar Wakilan ta ce sashe na 88 da na 89 na kundin mulkin Najeriya ne suka ainihin ba wa wato ba ta damar gudanar da bincike kan batutuwa da suka shafi al'ummar ƙasar. Ambaliyar ruwa ta tilasta wa dubban mutane barin mahallansu a Maiduguri, babban birnin jihar Borno, sakamakon fashewar madatsar ruwa a Alau. Rahotanni sun bayyana cewa mutane da dama sun samu mafaka a waɗansu unguwanni da ambaliyar bata kai ba wurin ba bayan da madatar ruwan ta Alau ta ɓalle bayan cikar da ta yi tsawon mako ɗaya. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Farfesa Usman Tarya, ya fitar ya yi kira ga mutane da su gaggauta tashi daga unguwanni da lamarin ya faru. Ya ce sakamakon ruwan sama da ake samu a wannan shekara, muna kira ga mutane da ke zaune kusa da koguna da su tashi nan take domin kare kansu da kuma dukiyoyinsu. Hukumomi a jihar ta Borno sun wato sanar da rufe dukkan makarantun jihar na tsawon makonni 2. Tituna da dama dai sun cika da ruwa, wanda hakan ya janyo wahala wajen zirga-zirgar ababen hawa. Bayanai sun ce lamarin ya fi muni a unguwannin Fori da Galtimari da Gwange da kuma Bulabulin. A wani yunkuri na bunƙasa kiwon dabbobi a jihar Gombe, kwamishinan aikin gona na jihar Gombe, Dr. Barnabas Malle, ya ja hankalin makiyaya a jihar, musamman na yankunan karkara, su dage su ci moriyar rigakafin dabbobi da gwamnatin jihar ke yi duk shekara. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Dr. Barnabas Malle a zantawa shi da manema labaru a ofishinsa kan muhimmancin yin fuji da ake ma shanu a kowace shekara a jihar Gombe, ya ce manufar yin fujin shine a kare dabbobi daga kamuwa daga cututtuka, musamman masu yaɗuwa, da kuma haɓaka harkokin kiwo a jihar Gombe, inda ya kira ga masu kiwo makiyaya, musamman yankunan karkara, cewa kada su gajiya, su yi ƙoƙarin ganin sun ci more wannan rigakafi da ake wa dabbobi din domin bunƙasa harkokinsu na kiwo.
Duk dai mai kiwo yana sane da cututtuka na dabbobi, kuma cututtuka na dabbobi idan ba a magancewa, ba a ɗaukar mataki na rigakafi, to kiwo ma ba za ta yiwu yadda ake so ba, ba za a sami riban yin su ba, domin duk abin da za ka yi sai ka ga koma baya ne. Kuma cututtuka na dabbobi idan ba a magancewa, ba a ɗaukar mataki na rigakafi, to kiwo ma ba za ta yiwu yadda ake so ba, ba za a sami riban yin su ba, domin duk abin da za ka yi sai ka ga koma baya ne. To a cikin rigakafi wanda ake yi muhimmai.
Dr. Barnabas Malle ya kuma ƙara cewa gwamnatin jihar Gombe za ta ci gaba da yin duk abin da ya kamata wurin ba da goyon baya a bunƙasa harkokin kiwo a jihar ta Gombe domin bunƙasa harkokin dabbobi da tattalin arzikin jihar. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
'Yan bindiga sun mayar da mu tamkar bayi a garuruwanmu. Wata gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a yankin ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja da ke Najeriya ta yi tsokaci kan yadda 'yan bindiga ke sanya mutanen da suka yi garkuwa da su aikin bauta a gonaki. 'Yan bindigar sun tilasta wa mutanen ciki har da matan aure da suka yi garkuwa da su, wato da suka yi garkuwa da su yayin yin shuka da noma da girbi. Rahotanni dai sun ce galibin mutanen yankin sun tsere zuwa wasu garuruwa a jihar.
Yanzu haka dai jama'ar garin Allawa da sauran garuruwan da dama na yankin ƙaramar hukumar Shirorin sun yi ƙaurar dole zuwa wasu garuruwa inda suke zaman gudun hijira saboda ƙamarin hare-haren 'yan bindiga. Malam Muhammadu Musa shine na'ibin limamin masallacin Juma'a na garin Allawa, kuma sakataren ƙungiyar matasan Allawa mai sa ido kan al'amuran da ke aukuwa a yankin da kewayensa. Ya shaida wa manema labarai kamarin matsalar tsaron ta samo asali daga watanni 5 da suka gabata, lokacin da aka janye sojojin da gwamnati ta girke a yankin Allawa. Mata iyayen yara a Gombe sun ce raba gidajen sauro masu ɗauke da magani da ake yi a Gombe hikima ce da hangen nesa mai kyau na tabbatar da kakkaɓe cutar cizon sauro. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Waɗanda suka ci gajiyar gidajen sauron da suke magana da manema labaru sun ce za su yi kyakkyawar amfani da gidajen sauron domin kare kansu da kuma 'ya'yansu daga kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro da ke da matuƙar illa ga yaran ƙanana da kuma mata masu juna biyu. Suna masu yaba wa mahukunta a jihar Gombe saboda wannan karamci da ke da nufin kare jama'a daga kamuwa da cutar ta zazzaɓin cizon sauro.
Na mutum uku. To, kin san yadda ake amfani da shi? To, ya za ki amfani da shi?
Zan shanya shi a inuwa, zai kwana gobe da safe. In cire, sai in ɗaura a faɗa.
To, in rana ya iso shi fa?
A inuwa ne, a baranda. Ba rana a wurin.
To, ya kika ji da wannan gidan sauron da kika karɓa?
Akwai daɗi.
Na zo na karɓan gidan sauro wanda ake wannan rabawa, na wanda ake ba wa mutane na taimako haka.
To, kin san yadda ake amfani da shi?
Eh, yanzu in na je zan iya shanyawa, in bar shi na kwana, na sati. Na sati dai haka yawanci ana barin sa na sati. So, sannan kuma in baka so kuma za ka iya wankewa ma kawai, sai ka je ka ɗaura kayan. Amma wankin ana yin sa da sabulu ne da ake.
A asibitin mata da yara na Zainab Bulkachuwa da ke cikin ƙwaryar garin Gombe kuwa, Nasiru Muhammad, wato Muhammad Jibrin, wadda ke kula da cibiyar, ya ce suna gudanar da lamuran cikin nasara kuma mutane suna fitowa sosai suna karɓar gidajen na sauro. Insa.
Dukkan aiki yana tare da nasara, kuma akwai ƙalubale da yake cikin wannan aiki din. Alhamdulillah, nasarar da muka samu mu a nan wajen, ba mu samu matsaloli na musamman wajen masu karɓa ba. Mun samu haɗin kai 100%, musamman mutanen da suke zuwa su karɓa.
A gidan magani kuwa, jami'i da ke kula da wurin ya ce nan ma suna samun nasarori kuma al'umma suna ba da haɗin kai. Asibitin Doma da ke Jeka da Fari kuwa, jami'i da ke kula da wurin ga abin da yake cewa.
Gaskiya na'urar ba ta da matsala da yawa. Abin da yasa na ce ba ta da yawa shine matsalar yar kaɗan ce kawai. Akwai waɗanda aka loda su kuma sai ya zama sai su zo nasu sai ya zama ba a same shi a nan ba. Amma kuma gashi sunan asibitin ne a jikin katin su. Su suna nan suna da yawa. To su ne kaɗai matsaloli, amma na'ura ba ta ba mu matsala, ba ta ba mu.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana matuƙar damuwarsa game da abin da yake, wato game da abin da ya kira a matsayin cin zarafin ƙungiyoyin fararen hula da masu fafutuka da kafafen yada labarai a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu. A wata sanarwa da Atiku ya fitar a shafinsa na X, ya kwatanta irin yanayin da ake fama da shi a halin yanzu da mafi tsananin kwanaki na mulkin kama karya na sojoji, yana mai nuna fargaba kan yadda gwamnati ke ƙara tauye haƙƙin jama'a da ƙara dabarunta na tsoratarwa. Atiku ya ce kamen da aka yi wa shugaban NLC Joe Ajaero misali ne ƙarara na ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na rufe bakin ƙungiyoyin fararen hula da na ƙwadago. Wannan matakin wani ɓangare ne na fafutukar da gwamnatin ke yi na tsoratar da manyan muryoyin jama'a a Najeriya, in ji Atiku.
Wato Atiku ya soki batun karuwar barazanar 'yancin 'yan jarida, ya kuma bayyana matakin DSS na mamaye ofishin Serap a matsayin cin zarafi ga wato kimar demokuraɗiyya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya yi kira ga gwamnatin Tinubu da ta karkata akalalta daga murƙushe ƙungiyoyin fararen hula zuwa magance matsalar tsaro da ke addabar ƙasar. Noman shinkafa a jihar Ogun na ƙara samun karɓuwa ta yadda matasa da dama ke yin harkokin kasuwanci a Legas da Ogun. Bello Sarkin Zabarmawa, wanda ya assasa noman shinkafa a zamanance, ya bayyana cewa yunkurin da suka yi a zamanance a jihar Ogun ya ja hankalin al'umma da dama a jihar. Wakilinmu Abbas Ibrahim na ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Bello Sarkin Zabarmawa, wanda ya assasa noman shinkafar a yankin Magodo da ke jihar Ogun akan babban hanyar nan ta Legas daga Ibadan, ya shaida cewa ya sami kanshi a harkar noman shinkafa ne bayan tallafin noma da yake baiwa yaransa waɗanda suka fara harkar.
Akwai wasu yaran da nake taimaka ma, ina ara musu kuɗi su yi noma, suna nan, to ba sa yi da yawa. Sai suka ce yanzu in gani, ko da na zo sai na ga akwai fadamat. Sai ni kuma na shiga, sai na zauna da su, na ce duk masu son in ara masu kuɗi su yi noma, in suka cire abin su bani, su zo su rubuta. Mai miliyan 1, mai miliyan 3, mai miliyan 4, har mai miliyan 10.
Ya ce ƙoƙari da jajircewa ne ya sanya gwamnatin jihar Ogun ta yaba masu, da gwamnan jihar Dapo Abiodun ya ƙaddamar da yankan shinkafa ta farko da suka yi a gonar.
Noman da na yi kuma Allah ya taimaki abin ya yi albarka, kuma sai suka zo da kwamishina. Kwamishina ya gani, shi ma sai je faɗa mu gwamna. Ta alhamdulillah, inda na ji daɗi, shinkafa na ma da za a fara yanka, gwamna ya yi flag off ɗinta, ya hau motar yanka da kai ne aka yi flag off na yankan shinkafa.
Bello Sarkin Zabarmawa ya ce wani ƙalubale da suke fuskanta shine tsuntsaye da ke kawo masu farmaki a gonar tasu, inda ya buƙaci tallafin gwamnati domin su sami damar faɗaɗa aikin ta yadda matasa da dama za su amfana da ayyukan yi tare da samar da wadataccen abinci a yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Ga dai ta bakin wasu da suka amfana da shirin noman shinkafar a yankin jihar Ogun.
Wa zai duba gona. So shine sai na ɗauko shi a mashin, sai ya ce maganar aikin gona su yi. Da ya faɗa mun haka sai na ji daɗi sosai, amma so sannan ban bayyana mai ba. Sai aka ci gaba da aiki, sai na ce ba damuwa zan na kawo shi.
Duk sanda zai zo.
Yawwa, duk sanda zai zo. Ina ɗaukar sa, da Allah ya sa aiki yayi kyau. Sai in ce Alhaji, idan ba damuwa ni ma ina so a ɗan wara mu a daga wannan saboda wannan ɓangaren, saboda wannan okada ba aiki ba ne na yi.
Haka.
Saboda ba ma fata mu tsufa muna yin aikinsa. So sai wara mun guri sosai, na samu alsheri, na yi noma sosai. Shi yana tallafawa ne sosai, yanda idan baka da ƙarfi ma zai baka kuɗaɗe kuma zai nuna ma yanda za ka yi. So da wannan ne amfani na samu aikin shinkafa sosai, shinkafa na samu sosai, insha Allah ina godiya.
Ok, yanzu kana tunanin nan gaba ma za ka iya barin aikin okada kenan ka koma noma gadan-gadan?
Sosai, ai na bar okada ma kwata-kwata, na dawo aikin noma.
Noma alhamdulillah, kuma mun ji daɗi wanda muka yi. Sannan mai girma Alhaji Bello Bashi, Sarkin Zabarma Bello Bashi, ya taimaka mana duk wanda ake so. Ya muna neman gwamnati da Allah a kara mana ƙarfin gwiwa cikin wannan larurar.
Kira ga matasa shine ba wai don ka yi graduate ko kuma ka je ka yi PGD ko kuma masters ka zauna. To yana da kyau ka dawo gona saboda arziki na gona. Kaga musamman arewacin mu akwai harkokin noma. Kar ka tsaya ka ce wai kai kana kuri da kwali. Kwali babu kuɗi ba kwali ba ne, yagen kwali ne.
Keneshi Daniel ɗan kasuwa ne a kasuwar kayan lantarki ta Alaba International da ke Lagos, wanda shi ma ya rungumi harkar noman shinkafar, ya shaida cewa bayan lissafin da ya yi ya ga ribar da ke cikin harkar, nan da nan ya shige ta gadan-gadan, inda kuma daga bisani ya shigar da 'yar uwarsa wacce loya ce da ke aiki a Lagos.
When you see the opportunity of farming in the Ogun State here.
Ya ce akwai buƙatar gwamnati ta shigo ta kawo masu ɗauki domin bunƙasa harkar tare da baiwa ɗimbin matasa dama domin wadata ƙasa da abinci. Yanzu haka dai manoma shinkafar na ci gaba da sharar gona domin fara noman rani a fatansu na wadata ƙasa da abinci a kowane lokaci. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim Ɗalibi, labaran Kaftan Hausa.
Yanzu kuma sai labaran ƙasashen waje.
Sama da mutum 26 sun mutu bayan kifewar jirgin ruwa. Akalla mutane 26 ne suka mutu bayan da wani jirgin ruwa ɗauke da wato bakin haure ya kife a gabar tekun Senegal. Hukumomi sun ce sama da mutane 100 ne ke cikin jirgin ruwan kamun kifin a lokacin da ya nutse bayan ya yi tafiyar kilomita 4 kacal. An ceto mutane huɗu kuma ana ci gaba da gudanar da aikin ceto domin lalubo waɗanda suka yi ɓatan dabo. Jirgin ruwan ya taso ne daga Mbour mai tazarar kilomita 80 kudu da Dakar, wato gabar babban birnin ƙasar, inda ya nufi tsibirin Kanari na ƙasar Sifaniya da ke gabar tekun yammacin Afirka. Ƙasar Senegal na ganin ƙaruwar jiragen ruwa ɗauke da 'yanci rani da ke ƙoƙarin ƙetarawa zuwa tsibirin Kanari na ƙasar Sifaniya, inda aka samu baƙin haure kusan 30,000 da suka yi wannan balaguron a bana. Likitoci masu neman ƙwarewa a birnin Kolkata da ke gabashin India na ci gaba da yajin aiki duk da cikar wa'adin da kotun kolin ƙasar ta ba su na su koma bakin aiki. Likitoci kusan 7,000 suka shiga yajin aikin, inda suke neman a yi wa abokiyar aikinsu adalci wadda aka kashe bayan yi mata fyaɗe a babban asibitin koyarwa na birnin. Suna kuma neman wasu daga cikin manyan jami'an lafiya na yankin da su sauka daga mukamansu. A lokacin da suka gudanar da zanga-zangar, likitocin sun ce za su duba yiwuwar janye yajin aikin ne kadai idan aka biya musu bukatunsu. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya zargi Iran da samar da makamai masu linzami masu gajeren zango ga Rasha, kuma ya yi gargaɗin cewa za a yi amfani da su a kan Ukraine nan da makonni masu zuwa. Da yake magana a wata ziyara da ya yi ya kai a birnin London, ya bayyana matakin a matsayin yunkurin rura wutar tashin hankali, kuma ya ce Iran za ta fuskanci sabbin takunkumai sakamakon wannan matakin. Birtaniya da Jamus da Faransa sun ba da sanarwar cewa su ma za su ɗauki mataki makamancin haka a kan Iran, inda suka bi sahun Amurka wajen kiran lamarin a matsayin barazana ga tsaron Turai. Tuni dai Iran ta bai wa Rasha jiragen yaƙi marasa matuƙa da ake amfani da su wajen kai hari a garuruwan Ukraine. Sai dai Iran dai ta ƙaryata cewa ta aika da makamai masu linzami. Rundunar sojin Isra'ila ta ce akwai yiwuwar sojojinta ne suka harbe matashiya 'yar asalin ƙasar Turkiyya a wata zanga-zanga a gaɓar yamma da kogin Jordan da ta mamaye a makon da ya gabata. Aysenur Ezgi mai shekaru 26 tana zanga-zanga ne a garin Beta kusa da Nablus don nuna adawa da faɗaɗa matsugunin Yahudawa a ranar 6 ga watan Satumba. Shaidu da wasu jami'an Falastinawa sun ce sojojin Isra'ila ne suka harbe ta, lamarin da ya sa rundunar sojojin Isra'ila ta gudanar da bincike. Sakamakon binciken da suka fitar ya kammala da cewa da yiwuwar rundunar IDF ta harbe ta ne cikin kuskure yayin da suke harin jagorar zanga-zangar. A cikin sanarwar tasu sun kara da cewa rundunar IDF ta bayyana matuƙar bakin cikinta game da rasuwar Aysenur Ezgi. Duk da haka, Amurka, babbar kawar Isra'ila, ta mayar da martani cikin fushi kan lamarin, inda sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya ce binciken da IDF ta yi ya nuna cewa kisan da aka yi wa Ba'amurkiyar ba shi da tushe balle makama. Wakilin tabbatar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Gabas ta Tsakiya ya yi tir da hari ta sama da Isra'ila ta kai kan wani sashe da aka warewa 'yan gudun hijira a Gaza. Ya ce dole ne a kiyaye dukkan ƙa'idojin ayyukan jin ƙai na ƙasa da ƙasa a kowane lokaci. Ya kuma yi kira ga dukkan ɓangarorin da su amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da sako waɗanda aka wato da sako waɗanda aka yi garkuwa da su nan take. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce harin ya yi sanadiyar rasuwar mutum 19. Isra'ila ta yi kirarin cewa wasu jagororin Hamas ta hara a lokacin da take zargin suna cikin tantunan. Kotun Kolin Turai ta yanke hukuncin cewa dole ne kamfanin Google ya biya tarar euro biliyan 2.4 saboda amfani da ƙarfin ikonsa wajen yin kaka gida a harkar kasuwanci. Google dai ya yi ƙoƙarin ƙalubalantar tarar da hukumar Tarayyar Turai ta fara bayarwa a shekarar 2017.
Amma a yanzu kotun ta ƙi amincewa da ɗaukaka ƙarar da kamfanin ya shigar. Wannan ita ce tara mafi girma da hukumar ta ba wato ta taɓa yi, ko da yake tun a wancan lokacin an ci tarar Google fiye da haka a wani lamarin na daban. A wannan shawarar ta kawo ƙarshen shari'a na tsawon lokaci wanda aka fara a shekarar 2009 lokacin da kamfanin Birtaniya Podem ya shigar da ƙara. Muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa na da muhimmanci a siyasar Amurka, kuma muhawarar da za a yi tsakanin Donald Trump da Kamala Harris, wanda shine karo na farko da suka fafata, zai iya zama zakaran gwajin dafi. Rashin taɓuka abin kirki da shugaba Joe Biden ya yi a muhawarar shugaban ƙasa ta farko a ƙarshen watan Yuni ya janyo matsin lamba a cikin jam'iyyarsa ta Democrat har ta kai shi janye aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugaban ƙasa. Duk da cewa Kamala Harris ta kasance mataimakiyar shugaban ƙasa na tsawon shekara 3 da kuma 'yar takarar shugaban ƙasa na makonni 7, a har yanzu wasu 'yan Amurka da dama ba su san ita wacece ba. Yanzu kuma ga Abdulbasit Haruna ɗauke da labarun wasanni.
Was one who really sparkled at Leicester initially. Ederson off his line. Havertz!
It's a great forward run. Here we see the build-up. Came from Mendy. Out to the left.
To use her pace and use her strength and finish brilliantly. Asisat Oshoala.
Wannan lokaci kuma lokaci ne zan gabatar muku da bakon nawa, wanda tare da shi ne muke kasancewa a cikin wato zauren na shirye-shirye namu na fagen wasanni a safiyar yau, wanda kamar yadda na gaya muku, na muku alkawarin cewa daman yau zan kawo muku mahukunta masu gudanar da harkar dambe, musamman wanda aka fi sani da Dambe Warriors, wanda wannan ƙungiya ce da ita ce ke kula da duka wato 'yan dambe, musamman wayanda sanannu ne wanda suka ɗauki harka a matsayin sana'a, wanda su ne ke ɗaukan nauyinsu. Kuma kamar yadda kuka sani, kuna ganin yadda take kayawa, musamman idan kuna bibiyar shafukan su a harkar damben. Kamar yadda kuka sani, a Malam Labaran, barka da kasancewa tare da mu. Ya ƙoƙari, ya fama kuma?
Alhamdulillah.
Ya mutanen naku?
Alhamdulillah.
To ka zama masu kallo yau za su ga abun ya zo musu saboda harkar ƙwallo muka saba, duk da cewa ina nuna wasu wasannin ku wani lokaci, amma damun suna damuna an kawo masu harkar dambe don su ji yadda take kayawa. A musamman mun ga yadda kuka ɗauki harkar dambe aka canja mai salo, kamar ba ba kamar yadda muka saba gani da ba, wanda da da yawa ni kaina nakan ɗan je kallon dambe, amma saboda yanayin wajen nakan ji tsoron zuwa saboda mutane iri, sai na ga kuma an zo an gyara abun, yanzu yana matuƙar ƙayatarwa. Wani tunani kuka yi har kuka zo da wannan hikima ta kawo wannan ci gaba da kuka yi, musamman da ta wannan sana'a?
To kaga kawai da ka yi bayani kana son zuwa ba kai ɗaya ba. In ka dubi wannan wasan mu ta al'ada ta gargajiya, a zamanin da za a ga da sarakuna irin zamanin Sardauna, duk za a ga irin suna zuwa kallon dambe, amma sai zamani ya zo abubuwan na lalace. To shi yasa yanzu sai muka Allah cikin ikon Allah sai muka samu sponsors irin daga ƙasar Turai, su ma wasan tana burge su. To za a haɓaka wasan nan ta tafi irin muka zauna da su aka yi shawarwari, suka kawo su ma nasu shawarwari, irin sai muka tsaya aka haɗu har Allah ya sa ga yana muna tafiya a hankali a hankali. Yau gashi za mu yi promotional fight Super O3 na Abuja ranar 15 ga wata.
Za a yi wasan.
Eh, final ne.
Okay.
Kawar mun haɗa shi, kawar mun mai shi kawar league.
To na ga daga jihohi jihohi kuka fara.
Muna zuwa jiha bakwai. So at the end of the day za mu zo sai a yi final. Muna da lightweight, muna da middleweight, muna da heavyweight. To a duk wannan category din za a zo sai a buga final. Akwai prize na 1 million a Wanda ya ci.
Miliyan 1 duk wanda ya ci. Kai ka ce abun na yi ne kenan.
Gaskiya dambe yanzu ya samu ci gaba da haɓaka. Saboda kaga yanzu kawai kace kana ganin muna zuwa jihohi, yan dambe mu duk suna da lafiya, suna da inshora na lafiya. Ba ka ma dambe sai mun je an diba lafiyar ka, mun san you are fit, sannan za ka yi wasan nan.
Tabbas, a kasan da duk wayannan abubuwan babu su.
Babu su. To ai kan yanzu misali, ai ƙwallo da kake gani, ai wasa ce, al'ada ce ta ƙasar Greece, amma da Turawa suka ɗauke ta aka inganta ta, yau ga ƙwallo ta zama wani babban kasuwanci ma za a ci.
Sosai, ƙwallo yanzu kan duk duniya babu.
Misali irin su Taekwondo, kaga wasannin Japan ne, su ma al'ada ce, amma inganta su. Haka ma muke burin mu ga wasan mu na al'ada ya tafi, yau ana yin shi a Olympics, International Games, irin ya tafi ƙasashen duniya, ba wai ya tsaya ƙasar Hausa ba kawai. Misali, amma za ka ji mutane na magana wai Turawa su zo suna so su aisha dambe, menene. To an mu yi alfahari da al'adar mu hatta burge wasu. Sun zo sun sa hannu cikin irin suna sa inganta ta.
Na ga wani lokaci ma na ga har da wani bature aka buga da
Ko yanzu muna Turawa guda biyu, mun kawo ɗan Rasha, mun kawo ɗan Poland, suna nan za su yi wasa ran Lahadi.
Kuma duk za su buga ranar?
Duk za su yi wasa ran Lahadi insha Allah.
Gaskiya ne, ka ce a na kallo ne. A to, musamman idan muka duba kamar yadda wasu ka'idoji ne musamman ake bi idan kamar ka ga harkar ball, idan za ka iya harkar da in kana da ra'ayin yin ball, akwai hanyoyi da za ka ga mutum yana bi wanda dole ne bayan ka iya ƙwallon, don ma sai ka iya ƙwallon kafin ka bi wannan hanyoyin. Kowane hanyoyi ne ake bi, musamman idan har mutum na da ra'ayin yin dambe, wace hanya ya kamata ya
To kaga yanzu misali irin academy mun buɗe, tana a Lagos, na Dambe Warriors Academy, wanda yake muna koya ma yaran karatu da sana'a. In su bayan karatu ana koya sana'o'i na gyaran hannu, kawai gyara waya da sauransu, don kai zama da kawai damben kawai suka dogara gare shi, alal misali. So gaskiya yanzu ko da muka wara yan damben ne dai muka ɗauka sananni, irin ake kuma irin rehabilitation ɗinsu, muna hana su shaye-shaye, don in kana shaye-shaye mu ba za mu tafi tare da kai ba.
Tabbas, ka san kowa zai ci harkar dambe dole sai da shaye-shaye.
Shi ne irin dai muke tafiya da su a yanzu a hankali a hankali, amma already muna da plan wanda yake muna son mu ɗauki irin yara ƙanana wanda irin dambe wanda za su ɗauki nauyin karatunsu, za su je su yi karatu, in sun dawo da yamma sai su zo training, za su kawai na ce maka academy.
Kamar yadda harkar ball da ake.
Misali irin su abubuwa a hankali ne a hankali.
Akwai wasu sauyi da na gani wanda da na san a dambe wanda mu muke kallo, duk inda aka dake ka so ɗaya ka kai ƙasa an tashi, sai na ga naku kuma kamar round round kuke.
To irin to ai shi ne ce maka yanzu misali in ka za kallon ƙwallo za ka ga 45 minutes first half, a je half kuma a dawo. To su ne Turawa suka ce za a ce kawai da an taka a game an buge mutum a cewa game ya kare irin, to su ba su yarda da wannan ba. Suna so irin in an buge mutum, in zai iya tashi ya tashi, sai ya cika wannan 2 minutes din na wannan first round din.
Duk zagaye ɗaya minti biyu ne.
Minti 2 ne, eh. To suna son sai mutum ya cika, an yi su uku da 6 minutes, in mutum zai iya a ci gaba. Irin
In dai an da ke ko ka faɗin za ka iya tashi.
Eh, za ka tashi sai a ci gaba. Irin da mun ta gaddama da su gaskiya irin, amma last sai suka nuna mana
Amma kuma abin yanzu yana ya fi ƙayatarwa.
Eh, to ai su ma haka suka nuna irin ya za su ce a ce kawai ina to in wasa ɗaya ne an zo kawai shi ke cikin minti 1 sai a ce an ƙara wasa, suka ce bai ƙayatar ba. To shine suka ciwo ƙarfin mu, muka ga to kuma suna da gaskiya, bari mu tafi a haka nan.
Gaskiya ne. To ya kuma kuke tafiya da 'yan damben, ya kuke ganin kuna samun haɗin kansu kamar yadda ya kamata?
Eh, to kaga yanzu misali irin abin da aka kula, ka kula da mutum kawai na gaya maka duk ɗan dambe da ke buga dambe Warriors su 18, kowannen su yana da inshora ta lahiya ta 1 miliyan. Ya sa ana kula da shi da wajen kwanciya mai kyau da abinci, kuma yana da albashi mai kyau.
An musu albashi.
Eh, duk heavyweight yana ɗaukar, mai buga kilo 100 heavyweight kenan, yana ɗaukar 570,000 a wata. Shi kuma wanda ke buga middleweight yana ɗaukar 470,000 a wata. Shi kuma ɗan lightweight shine ɗan 55 kg zuwa 65, shi ma yana ɗaukar 370, 370 a wata.
Wow, gaskiya abin na matuƙar ƙayatarwa. A musamman kasan al'umma, musamman arewacin Najeriya, ɗaya dambe na ɗaya daga cikin abin da ya fi ƙayatar da su ma akan harkar ƙwallon ƙafa.
Gaskiya ne.
A kuma wasu suna ganin cewa bayan kawo dambe akwai ya kamata a kawo tunanin kawo irin su kokuwa da sauransu. Kawo kokuwa ma wasu kamar ni yanzu ina bala'in son kallon kokuwa.
Gaskiya ne.
Wanda tabbas al'umma arewacin Najeriya sun yi alfahari da wannan abun da kuka yi, saboda abu ne da kun ƙara farfado da harkar dambe, wanda yanzu duk wanda ya ji inda za ku yi damben, tabbas na ɗaya ya san akwai tsaro a wajen, ba kamar yadda aka saba da ba. Zai je ya biya ya zauna ya kalla ya ƙayatar da kanshi. Musamman ma na san wayanda suke kallon mu yanzu da yawa Na san cewa dole za su je kallon wannan dambe, tunda duk Najeriya ana kallon mu yanzu. Kuma na san idan muka ba da dama masu kira suka shigo, su ma za su tofa albarkacin bakin su, duk da cewa dai ku biyu ne, akwai wato bakon namu na musamman da zai shigo daga baya. Ban san ko akwai wani abin da kake so ka kara sanar da masu kallo ba, wanda zai zama cewa kamar in ce musu shi shirya kenan, kun zo musu da babban wato abu a Abuja. Ina kamar karo na biyu kenan za a buga dambe a nan Abuja, ko kuma?
Wannan dai a cikin gari shine karo na farko. Irin dai muna yi a diye diye irin to su wannan duk irin cycle offer ne, wannan super fight ne, kawai matsayin final ne, super fight ne. To shine mun yi na ɗaya a Kano, mun yi na biyu a Lagos, mun yi Onikan Park na Victoria a Lagos, yanzu na uku za mu yi shi a nan MKO Abiola Stadium a nan cikin garin Abuja. So kuma insha Allahu wannan zai fi duk da muka yi a baya.
Tabbas, gaskiya ne. To masu kallo na san sun ji daɗi sosai da kasancewa tare da kai, kuma bayanan nan da kai, na san duk wasu masu sha'awar kallon dambe dole ne za su so su shirya, domin ranar Lahadi ne za a yi wasan, ko?
Insha Allah.
To kuma ina ga kamar da yamma ne za a yi wasan.
4 ba da yamma.
Kaga lokacin in ma wani waje mutum ya je mutum ya dawo dai dole a za su wato a ga yadda ta kasance. To ina ga a daidai wannan lokacin duka duka iya abin da zamu iya wato kawo muku kenan a shirin na fagen wasanni a yau. A madadin da ya shirya shirin na gabatar, sai bakon nawa na yau musamman Labaran mai da na gaya muku, muna matuƙar godiya da ba mu damar shigowa cikin shirin da tofa albarkacin bakin ku da kuka yi, kuma wanda suka yi muku albishirin wasannin da za su yi, da fatan za ku je ku kalla. Da ƙarshe nake cewa a huta lafiya, bi salam.
Use her pace and use her strength and finish brilliantly. Asisat Oshoala.
To madalla, an gaida Abdulbasit Haruna da labarun wasanni. Da haka ne kuma muka zo ƙarshen labarun, sai dai tun da farko kun ji cewa jami'an NEMA sun fara kai agaji Maiduguri. Ambaliya ta kashe yara biyu, ta raba dubu da mahallansu a Kafancan. Ana samun karuwar yara masu fama da tamowa a Zamfara, in ji ƙungiyar likitoci. Gwamnatin jihar Katsina ta tura ɗalibai karatu ƙasar China. Sama da mutum 26 sun mutu bayan kifewar jirgin ruwa a ƙasar Senegal. Isra'ila ta ce mai yiwuwa dakarunta ne suka kashe 'yar Turkiyya a yankin Gaza. To a nan ne kuma zan yi bankwana da ku a madadin editan da ya tace labarin, ni Aliyu Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.